Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. Naam, tukiwa tuko katika mwezi
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Insha Allahu ta'ala muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wannan muhadara mai albarka, wanda insha Allahu yau za mu tattauna akan abin da ya shafi azumin zuciya. Kamar yadda tun a muhadara ta farko na ishara ga hadisin Amirul Mu'minin alaihi salam wanda yake nuna cewa azumi yana akan matakai uku ne. Akwai na ɗaya azumin ciki, sai na biyu azumin harshe, sai na uku azumin zuciya, wanda kusan shi ne martaba ta ƙarshe a cikin azumi, wanda shi ne ƙarshen matakin da yake kaiwa ga yaƙini. Wanda kamar yadda muka karanto tun farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na rubuta muku azumi kamar yadda na rubuta ma wanda suka gabace ku, ko da kun kasance masu taƙawa. A lokaci guda za mu samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda yake cewa attaqwa hahuna, wanda yake nuni zuwa ga zuciya. Wanda wannan ba zai ɓoye mana ba zuwa komawa wancan ma'anonin guda biyu su haɗe wuri guda. Insha Allahu ta'ala. Kamar yadda ya gabata mun yi magana akan azumin shiru, wanda yana da alaƙa da me yake shiru yana da alaƙa da zuciya kamar yadda ciki yake da alaƙa da shiru ɗin. Kamar yadda hadisin manzon Allah wanda muka ambato a farko yake nuni da cewa ba an sa azumi ba ne ba don ya zama hani ga ci da sha kaɗai. A'a, an sanya su ne don su zama, don kasancewarsu hijabi ga wa'anda ba su ba na daga alfasha. Sai a martaba ta farko ta biyu sai aka shiga kan maganan alfasha ɗin, sai ya zama an yi ma harshe ƙaidi. Shi kuma harshe da aka yi mai ƙaidi don ya zama mi, ya zama ka kauce ma duk wasu abubuwa da suke ɓata zuciya. Sai ya zama yanzu ka nisanci wannan rayuwan ta gangar jiki, ya zama mutum ya koma rayuwa ta ruhi, wanda insha Allahu ta'ala za mu iya shiga ciki daga hadisin Imam Ali alaihi salam wanda yake ruwaitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a daren Mi'raji, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake khiɗabi da Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa ya rabbi ayyul a'mali afdal, wani aiki ne mafifici a cikin ayyuka? Faƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laisa shay'un indi afdalu min at-tawakkul, babu wani abu da yafi tawakkali, dogaro da ni a cikin ayyuka. Ila an ƙala, har sai aka kai ga inda yake cewa ya Ahmad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Da yake ya zo a ruwaya cewa a cikin sammai ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suna Ahmad. Sai yake cewa laisa shay'un min al-ibadi ahabbu ilayya min as-samti was-sawmi, babu wani abu da bayi za su aikata wanda nake so kamar shiru da azumi. Wato za mu fahimci cewa abubuwa ne masu wa'anda suke haɗe da juna, wanda a cikin wannan hadisin bayani zai ƙara zai iya wadda hamamu wannan, wanda yake cewa faman sama wa lam yahfaz lisanahu, wanda ya yi azumi amma bai kiyaye harshen shi ba, kana kaman qama wa lam yaqra fi salatihi, zai kasance kamar wanda ya miƙe zai yi sallah amma bai yi ƙira'a ba, bai yi karatu ba a cikin sallah. Sallar da aka yi babu Fatiha a wurin malaman fiqhu ba ta yi ba. Fa'adihi ajrul qiyami wa lam adihi ajrul abidin, zan ba shi ladan tsayuwa amma ba zan ba shi ladan masu bauta ba. Ya Ahmad, Hal tadri mata yakunu liya al-abdu abdan? Shin ka san yaushe ne bawa zai zama bawa gare ni mai bauta? Ma'ana bawa na ya zama bawa da ma'anan mai bauta? Qala la ya rab. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce a'a. Qala idza istama'a fihi sab'u khisalin. Idan abubuwa wasu wa'annan abubuwan guda bakwai suka haɗu kan shi. Wanda a cikin hadisin an kawo su wa'anda dukansu ga su nan wurin, su taka tsantsan da tsoro da kuka ga Allah da duk wannan da rashin shiga abin da bai shahe ka ba. Wanda ƙila lokaci ba zai ba mu dama mu wannan kawo su ba baki ɗaya. Sannan ya zo a cikin hadisi, sai ya zama an zo a cikin hadisin Mi'raj ciki ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake tambaya Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya Rab, ya Ubangiji, wa ma mirathus sawm, shin menene natija abin da ake samarwa a cikin azumi? Qala as-sawmu yurathul hikma. Azumi yana wanzar da hikima. Wal hikmatu turathul ma'arifa. Ita kuma hikima tana wanzar da ma'arifa. Ma'arifa sani na Allah subhanahu wa ta'ala. Sani ma bi shakalin am. Sanin abu sabo, al-ilmu wal ma'arifa yana da bambanci. Al-ilm sani, amma ma'arifa sanin abin da baka sani ba. To ita sai ita shi azumi yana wanzar da hikima, hikima tana wanzar da ma'arifa, wal ma'arifa turisul yaqin. Ita kuma ma'arifa tana wanzar da yaƙini. Shi kuma yaƙini shi kuma shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka bauta mashi har ka sami yaƙini, wanda ya zama shine gaya ta ibada, ibadoji baki ɗaya. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Fa idza stayqana al-abdu, idan bawa ya sami yaƙini, la yubali kaifa asbaha bi asrin aw bi yasrin. Shi bawa idan ya tashi, idan ya sami yaƙini, to bai da damuwa, shin kana da kuɗi, shin baka da kuɗi, shin kana cikin takura, shin baka cikin takura dai ta duniya, duka wannan bai dame ka ba. Saboda mi? Yanzu zuciyarka ta yi ilaƙin haɗuwa da yake zatin Allah subhanahu wa ta'ala, baka da wani abu wanda zai dame ka. Sannan ya zo a hadisin Imam Sadiq alaihi salam yana cewa inna siyama laysa min at-ta'ami wash-sharabi wahdahu. Azumi ba an yi shi ba ne ba saboda a ci da sha kaɗai. Yayi wa innama lis-sawmi shuruɗin yahtaju an yi hufada hatta yatimma as-sawm. Akwai wasu sharuɗa da azumi ke da shi wanda yake buƙata a cika su, sannan shi ma azumin ya cika. Wa huwa samtu dakhil, shine shiru na zuciya. Bacin shiru na baki akwai shiru na zuciya. Da za mu samu daman fassala su sai mu bayyana. Shi shiru na zuciya wani nau'in shiru ne wanda yake tahowa ta hanyar magana ko ta hanyar khiɗab. Shiru na baki ana yin shiru ne baki ɗaya ya zama ba a magana, amma shi shiru na zuciya yana tahowa ne ta hanyar magana, saboda malaman akhlaq suna bayanin cewa idan mutum ya kai martabar shiru sai ya zama ya hita daga wannan rayuwa ta duniya ta hanyar da azumi da shiru, sai ya zama yanzu ya cimma martaba ta magana a alam na ruhi, wanda a wannan shiru ba yana zama irin shiru na duniya ba ne ba. A'a, yana zama ne ta hanyar wahayi. Imma wahayi na shaiɗan, imma wahayi malakuti. Idan ya zama wahayi malakuti ne, to sai ya zama cewa mutum ya cimma yana samun saƙo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, duk da ba an ce wahayi na me yake na Irin annabta ko na a'a, hikima da Allah ke warasa ma mutum, sai ya zama Allah subhanahu wata'ala yana warasa mai hikima. Saɓanin wanda in kuma ɓangaren shaiɗan yayi, da riƙe su ma daga can ɓangaren suna da ladubba da suke yi na shiru su cimma samun saƙonni na shaiɗan da kuma na nafsul ammara duka baki ɗaya. To a taƙaice shi azumi abin da ake so a cimmawa, kamar hadisin da ya gabata, shine wiƙaris siyam, wiƙaris sa'im. Shi kuma wiƙar hala ce wadda mai azumi yake shiga, azumi yake kawo ta, ta mutum ba zai ƙara wani abu akan abin da yake lalura ba a rayuwar shi baki ɗaya. Magana ta lalura kaɗai, in banda ita ba za ka ce uffan ba. Tahiya ta lalura kaɗai kake, in banda ita ba za ka ce uffan ba. Duk wani abu wanda ya wuce na lalura ba za ka yi shi ba. Wannan shine gayan da ake so a cimmawa a cikin zuciya a cikin azumi, wanda za ta kai mutum ga yaƙini da Allah subhanahu wata'ala yake magana a cikin Ƙur'ani, wanda yake cewa ko da kun kasance masu yaƙini. Lokaci ya mamu, saboda haka insha Allah zan taƙaita nan wurin. Allah Ubangiji ya amsa mu ibadunmu, ya kusanta mu da rahamarsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.